Rabbi ka ƙara salatinka, gun mafakar duk bayinka, Allah har taslima. Babban burina Allah, ni in ganni cikin raula na gama cin alfarma. Madina garin manzan Allah, ai ita ce babbar daula, can aka tare girma.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، أزكى الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙare mana wannan arziki na haɗuwa a wannan rana ta Laraba a irin wannan lokaci na tsakanin magariba da isha da muke karanta littafin Muktasar al-Akhdari na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ƙara masa rahama. Malin yake cewa wayajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi, wajibi ne a kansa shi mukallafi hibzu jami'i jawarihi, ya kiyaye dukkanin gabansa. Wannan ɗori ne akan irin abubuwan da shi malam mai Akhdari yake mana bayani na abubuwan da suka zama wajibi akan mukallafi wanda zai kiyaye su da kuma waɗanda ba su halatta a gare shi ba. To a nan malam yana gaya mana cewa wajibi ne a kan shi mukallafi ya kiyaye dukkanin gabansa. Waɗannan gabbai akwai guda bakwai waɗanda malamai suka fi yin bayani a kansu, aka fi yin sharhi a kansu, waɗanda su ne gaɓoɓi masu haɗari a rayuwar ɗan adam, wanda kuma idan mutum Allah madaukakin sarki ya masa muwafaka ya samu kariya daga waɗannan gaban, to ya tsira, ya sami abin da ake buƙata a tsari na koyarwar musulunci. Amma ba iya su kaɗai ake buƙatar mutum ya kiyaye ba, dukkanin gabansa ake buƙata. Cewa akwai gabbai a jikin ɗan adam wanda suke kusan 360. Waɗannan gaɓoɓi dukkaninsu ana neman su yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu sulama minan nasi alaihi sadaka, dukkanin wata gaba idan mutum ya wayi gari to akwai sadaka a kanta. Idan mutum yayi ta'adulu baina sunaini sadaka, idan ka sasanta tsakanin mutum biyu za a baka ladan sadaka. Aka ce idan ka gusar da wani abu da zai cutar daga mutane daga kan hanya, shi ma za a baka ladan sadaka. Aka ce to waɗannan gaban idan kai sallah raka'a biyu kamar lokacin walaha, to ka biya dukkanin abin da ake nema a kanka na wannan ranar dangane da gaɓoɓinka guda 360. To amma a nan shi mai al'akadari abin da yake magana a kai na jami'i jawarihi, to su ne manyan wannan gaban da suke haɗari a tare da ɗan adam kuma suke da alheri mai tarin yawa. Daga cikinsu akwai wanda yake jagoran gaɓoɓin baki ɗaya, shine al-lisan, harshe. Bayan malam ya yi bayaninsa a baya, to a nan sai kawo mana gaban gaba ɗaya. To kuma mafi haɗari a ciki shine harshe. Wanda yake na biyu shine idanuwa, ido na ɗan adam. Wanda yake na uku shine kunnuwa, na huɗu shine hannaye, na biyar shine kafafuwa, na shida shine wato ciki, na bakwai shine al'aura. To waɗannan gabbai guda bakwai, Allah madaukakin sarki ya tanadi wuta a jahannama ko wuta a gobe alkiyama wanda take da ƙofofi guda bakwai, wanda kowace gaba a nan idan mutum ya yi sabo da irin wannan gabar, to akwai irin nau'in azabar da za a yi masa a gobe alkiyama. Allah ya mana tsari.
To malam ya ce yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi, wajibi ne a kansa ya kiyaye dukkanin wannan gaban, amma sai ce mastata'a, daidai gwargwadon abin da mutum zai iya. A nan abin da malamai suka ce shine waɗannan gaban yadda wani zai kiyaye su wani ba zai iya ba, shi yasa aka ce mastata'a. Amma akwai abin da yake na wajibi na faralla wanda kowa zai iya. In ka ɗauko harshe, akwai abubuwa guda biyar a kansa a wajen furici, akwai kuma abubuwa guda biyar a kansa a wajen yin shiru, akwai abubuwa guda biyar a kansa wajen ɗanɗano. Su ne abin da ake ce musu ahkamu shar'iyya al-khams, abin da yake wajibi, abin da yake haramun, da makaruhi, da mustahabi, da kuma halal. To akwai abubuwan da suke wajibi ne akan harshe, kamar furta kalmar shahada. Wajibi ne akan harshe a furta wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da irin abubuwan da yake wajibi akan mutum ya furta wajen idan ya ga ana yin mummunan aiki, to ya furta da harshensa ya soki wannan abun, wannan wajibi ne a kansa. Kada ya zama a shaidanul akhras, ya zama beban shaidan, yana ji yana gani ana aikata barna amma ba zai iya magana ba. Sannan yana daga cikin abin da harshe ake so ya yi shine lokacin da mutum ya ga wasu mutane suna yin abin da ba daidai ba, to ya nusar da su, wanda karatu zai biyo nan gaba a kansa shine amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To idan mutum ya ga wani yana yin abin da ba daidai ba, to yayi masa nasiha da wannan harshen wajibi ne a kansa, amma da sharaɗai wanda za mu gani a nan gaba. Sannan haka idan mutum ya ga ana yin wani abu da za a yi wa al'umma illa, to ya faɗakar ya nusar, shi ma wannan wajibi ne a kansa, ana neman sa da ya faɗi wannan. To haka yin shiru a wannan ɓangaren kuma zai zama haramun a gare shi, kada ya aikata abin da Iblis yake so ya yi murna da wannan da farin ciki wa akan wannan shirin nasa. To harshe mun yi bayani da yawa a kansa a abin da ya wuce a baya. Ƙarin kawai akai abin da za a faɗa a nan shine hadisin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa cewa harshe ma fa yana yin zina, yana aikata alfasha. Ce abin da harshe yake na aikata zina shine kalaman batsa, kalmomi da zai dinga yi wanda suke na batsa ba su halatta ba, shari'a ta haramta wannan kalmomin. To idan mutum ya furta su sai zama ya saba wa Allah da wannan harshen nasa. Abinda ake buƙata harshe ya zama mai yawan ambatan Allah subhanahu wataala, kuma mai kamewa daga sukar mutane. Kada ya zama mai yi da mutane da wannan harshen, kada ya zama mai faɗa aibubbukan mutane, kada ya zama mai faɗar abubuwan da inda za a zo a tsare shi kuma ba shi da dalilin wannan. Kamar yadda idan aka tashi alkiyama aka hau siraɗi, to idan mutum ya zama mai furta kalmomin da yake sukar al'umma, to sai ya hau siraɗi za a tsayar da shi, a ce ya ba da tabbacin abin da ya faɗa a kan wani, idan babu ya faɗa wuta. Allah ya mana tsari. To shi sa idan mutum ya zama mai faɗar maganganu a kan bayan Allah, to ya sara wa kansa abin da yake haɗari da zai zama masa arautaki a gobe alkiyama kan siraɗi. Sai ya hau siraɗi, wannan arautakin ya kama shi ya jefa shi cikin wuta. Allah ya mana tsari. Harshe kiyaye shi ake, a tsaftace shi, ya zama falyaqul khairan aw liyasmut, mutum ya faɗa alkhairi ko kuma ya shiru. Harshe haɗarinsa yana kai mutum zuwa ga abin da bai taɓa tsammani ba na halaka tun daga nan duniya da lahira. Haka kuma harshe yana da alkhairi mai tarin yawa da zai kai mutum zuwa shiga aljanna maɗaukakiya. Akwai mutumin da ana tafiya a motar haya, ana hira a cikin mota, sai ake maganar tsaro cewa an wuce aka tadda jami'an tsaro wanda suke na NDLEA, abin da wato masu kula da harkokin miyagun ƙwayoyi da safararsu. Bayan sun zo sun lalle ga motar, suka ba da dama a wuce. Da aka yi gaba kawai sai wani a cikin motar sai aka ɗauko hirar cewa ai wannan jami'an tsaron mai ma suka duba yanzu, kawai sun lalle ka sun kalli mutane sun ce a wuce. Kawai sai wani sarkin surutu Sai ce ai wasa suke yi, shi nan ya san inda miyagun mutane masu irin wannan suke, ina ga jami'an tsaro. Ya san hanyoyin da suke bi suna fataucin miyagun ƙwayoyi, ya san dilolin miyagun ƙwayoyi a garin nan, ya san kaza, ya san kaza. Yayi ta zakewa wajen jawabi, ashe akwai jami'an tsaro a cikin motar. Sai da ya zo inda zai sauka sai taraf suka riƙe shi, suka ɗauko ID card ɗinsu suka nuna su su biyu, ce saboda haka yanzu tunda kai ka ce ka san inda abin yake, mu je yanzu ka nuna. Sai ya fara rantsa-rantsi da kansa ya ce wallahi ƙarya yake yi, ai shi ƙarya yake yi dama kaza kaza. To kaga me amfanin wannan? Da kansa ya zo ya yi wa kansa da kansa a wato illa, ya faɗi abubuwan da suke ba haka ba, kuma an kama shi ya ƙaryata kansa da kansa. To shi sa harshe yake da haɗari a rayuwar ɗan adam. To wannan fa iya kuma abin da ya sami kenan a nan duniya, gobe alkiyama sai Allah ya tsare shi. Akwai athari da yake cewa idan mutum ya yi ƙarya, to wani wato hayaƙi ne na sharri yake fitowa daga babban ɗan yatsansa sai ya tokare har sama. Gobe alkiyama in aka tashi alkiyama, a filin alkiyama za a da masa da wannan hayaƙin na sharri da ɗoyi da wari zai rayu a cikinsa. Sannan ita ƙarya tana daga cikin manya-manyan zunubai. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal kadhiba, ina jan kunnanku, ina ku kiyayi ƙarya. Yace fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya tana kora mutum ne zuwa ga aikata fajirci. Wa innal fujura yahdi ila nari, shi kuma fajirci yana kora mutum ne zuwa shiga wuta. Yace wala yazalu rajulu yakzib wa yataharral kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Mutum ba zai gushe yana yin ƙarya, yana kirdadan ƙarya a duk zantuttukansa ba, har sai ya wayi gari an rubuta shi maƙaryaci a littafin Allah subhanahu wataala. To idan ku aka rubuta mutum a wannan, to ya shiga uku. To amma ita gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku yi gaskiya, ku yawaita gaskiya. Wala yazalu rajulu yasdiq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mutum ba zai gushe a duniya yana yin gaskiya, yana faɗar abin da yake na gaskiya, yana son gaskiya kuma yana aikata ta ba, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har sai an rubuta shi akan cewa ya zama mai gaskiya, ya samu alkhairin da ba shi da iyaka. Saboda haka harshe yake da alheri mai tarin yawa kuma yake da sharri mai tarin yawa. An ba wa ɗan adam dama ya yi abin da ya so da wannan harshen. Halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka, yanda ka so haka za ka sarrafa shi, amma fa akwai ranakin dillanci. In aka tashi alkiyama za a ma hana harshen yin magana, sauran gabbai su yi magana, sannan kuma a sake ba wa harshen dama kuma ya yi maganar da ba kai ne kake so ya faɗa ba, abin da yake na gaskiya shi zai faɗa a wannan ranar kuma akan mutum. Saboda haka mutum ya kasance mai yawan faɗar alkhairi, in babu ya shiru a dukkanin inda ya samu kansa a ciki. Allah ya mana jagora. Sannan shi ma haka idanuwa, ido kamar yadda muka wuce a baya a hibzu basarihi, to haka shi ma ido wajibi ne mutum ya kiyaye ganinsa daga dukkanin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Idan ya zamana yana sa idanuwansa inda ya ga dama, to kuma zai ga abin da shi ma bai tsammani ba. Saboda haka shi ma kiyaye shi ake yi. Haka kunnuwa, kunnen mutum ya kiyaye shi, ya zama kada ya kuskure ya dinga sauraron abin da yake molanka, abin da yake na sharri, na zagin mutane, na alfasha, na yi da mutane, na sabawa Allah subhanahu wata'ala. Ko da yaushe abin da ake buƙata kunnen sai dinga jiyan masa alkhairi. Karatun alkur'ani idan mutum yana yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin harafi ɗaya sai an bashi lada 10. Har ya ce la aqulu alif lam mim harfun, domin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Idan mutum ya ce alif lam mim yana da lada 30. To sai aka ce wannan lada 30 ɗin, idan mutum ya zo yana karanta alkur'ani, to duk harafi ɗaya za a rubuta wa harshensa lada 10. Idan da ƙarfi yake yin karatun kunnensa yana ji, to kunnen shi ma za a rubuta masa lada 10. Idan da musahafi yake yana kallo yana karantawa, to duk harafi ɗaya sai an ba wa idansa shi ma lada 10. To kaga wannan shine abin da ake buƙata na alkhairi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa wannan shine mafi karanci. Idan mutum ya karanta alqur'ani Ba tare da alola ba, to shine za a rubuta masa wannan. Amma idan da alola yake karanta Alkur'ani, to duk harafi ɗaya lada 25 za a rubuta masa. Idan yana yin sallah ta nafila daga zaune, to duk harafi ɗaya sai a rubuta mai lada 50. Idan yana karatun Alkur'ani a cikin sallah wadda yake a tsaye, to duk harafi ɗaya lada 100 za a rubuta masa. To kaga alkhairi ne wanda ba shi da iyaka, na wanda kunne zai saurara ya samu alkhairi mai tarin yawa. Sannan kunne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkanin wanda ya laɓe yake sauraron maganganun mutane, wahum lahu kharihun, suna ƙin wani ya ji, to za a narka dalma gobe alkiyama a ɗura masa a cikin kunnensa. Duk wanda ya zo man samma ila hadisi qaumin wahum lahu kharihun, wanda duk ya laɓe yake jin zancen wasu mutane wanda ba sa son ya ji wannan, to gobe alkiyama za a sa masa narkakkiyar dalma a cikin kunnensa. So da haka shi ma haramun ne, ba a yi shi. Za ka ce idan za ka yi hira da mutum, kuna cikin magana, sai kaga ya ce da kai, bari in gaya ma wani zance, sai wai ga ya kalli dama ko ya kalli hagu. Aka ce to wannan juyawar da ya yi yana gaya maka wannan maganar sirri ce, ba na son kowa ya sani, ba sai ya fito ya gaya maka ba. Kuma sirrin so ake ya zama sirri, kada ya zama aminin ka zo ya gaya maka sirri, kuma kai ma kana da wani aminin sai ka je kai ma ka ce da shi wannan maganar sirri ce, to ai lamari ya ɓaci. Daga ran da magana ta tashi daga mutum biyu, ai ta zama ba sirri ba. Saboda haka idan mai gida ya gaya wa iyalinsa magana ya ce sirri ce, to kada tana da ƙawa ta ce za ta gaya mata, kuma sai ta gaya mata ce sirri ne fa kan wani ya ji. Ko kai kana da wani ya gaya maka magana, kai ma ka zo ka sake gaya wani ka ce sirri ne, ba a yi. Abin da ya shafi kuwa tsari na koyarwar musulunci da abubuwa waɗanda suke na sirrika, mutum zai zo ya gaya maka cewa ga wani sirri wanda in kai Allah Maɗaukakin sarki yana karɓar kaza, ka karanta abu kaza kafa kaza a cikin dare ko a yini ko a lokacin sallah ko kaza ko kaza, ya ce maka wani sirri ne da nake da shi, kai ma na maka ijaza wannan sirrin. To me yasa ake cewa sirri, ake ce masa sirrin? Ai saboda ba a yaɗa shi. Idan mutum aka yi masa wannan ijaza ta sirri, sai kuma shi ma sai ya gaya wani ce ai ina da wani sirri kaza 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 kaza, ya ce to ba ni shi, ce ai sirri ne, ba ce in ba kowa ba. Kuma sai sake gaya wani cewa ai ina da wani sirri ka to fa in yayi wannan, aka ce nasa sirrin ya rushe, ya zama ba sirri ba, saboda ya ta yada shi yana ta faɗarsa, to shi ma ya tashi daga sirri ya rushe, ƙarshe zai zo ya yi kuma ya ga abin bai yi ba, sai dinga tunanin ta yaya abin ya faru haka, alhali shi ya rusa kansa da kansa ya yada wannan abin. Shi sa za mu ga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa na yi sirri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda inda zan faɗa wa mutane sai su inkarin imanina ko sai su inkarin abin da na faɗa. To shi yasa sirri ne ba a faɗarsa. Wannan yana daga cikin abin da ake cewa sirri. To kunne kiyaye shi ake yi, kada mutane su zama suna wani zance mutum ya laɓe ya zama yana ji. Malam yana gaya mana cewa akwai wani babban malami yana ba da karatu a zaurensa. Wata rana ɗalibai sun zo sun zauna suna jiran malam ya fito a yi karatu. Sai suka jiyo murya daga cikin gida, gidan malamin, ana ɗaga murya. Karaf sai wani daga ciki ya ji ana cewa da malamin, ai gidanka ba gidan annabi ba ne. Kaga matsala ce tsakaninsa da mata. Ai daga iya wannan kalmar ba su ƙara yadda sun ji wata kalma ba, sai ma tsautsayi ne. Nan da nan kowa ya tattara inasa inasa suka fita suka bar sauran. Malamin ya fito ya tada babu kowa a ranar da ya karatun da ba a yi ba kenan. Sai washe gari suka dawo, aka zo aka zauna aka fara karatu. Malam ce jiya ya aka yi dubban ganku ba? Ce mala ai mun ji wani sauti ne daga cikin gida, to kada mu ji abin da ake faɗa maka shi sa duk muka gudu. Ya ce to kun cika ɗalibai na tarbiyya. To haka ake yi, kada mutum ya ji sauti a wani guri na abin nan sai ya tsaya tsegumi, ya tsaya sai ya ji me ake faɗa wanda ba a sa shi a ciki ba. Shi yasa wannan zamanin namu ya zama na haɗari harka abin da ya shafi waya. Idan a zamanin baya, kaga yanzu ya zama sai a ce a zamanin baya, wanda kuma muna raye fa.
Idan gobara ta taso a wani gida, gobara ta tashi ko wani haɗari, kowa ƙoƙari yake kawo tallafi, ya kawo taimakon ya za a tsira. Amma yanzu a wannan zamanin namu, kowa sai ya ɗauko waya yana ɗauka yana turawa a social media, har so yake a fara cewa shine fara turawa. Babu sharri irin wannan. Kamar yadda ake faɗa cewa ko a ƙasashen Laraba ne ko na Tura ne, na manta, aka samu wani ya galabaita har ya faɗi, ya rasa abin da zai ci, ba abin da zai sha, a cikin daji a Sahara. Wani ya taho a mota zai iya taimakonsa, amma bai iya taimakonsa ba, sai ya tsaya ya ɗauko waya yake ɗaukansa a hoto, kuma ga abin nan a ungulu tana jiran wannan mutumin ya ƙarasa mutuwa ta ci. Sai dinga yaɗawa cewa ai ga wani abu da ya gani. Nan da nan aka fara yi masa lakin, sai wani ya yi comment ya ce to ayin aka lura ungulun guda biyu ce a wajen, da ungulu mai tashi da kuma ungulun mai yin bidiyo, wanda ya fi sharri fiye da ungulun da za ta ci nama. Sai kuma abu ya juye kan wanda ya yada abin na asali. In ban da sharri da abin nan, wato neman sharri, maimakon ya taimaki wannan bawan Allah, a ƙoƙari yake ya yada don ya yada wannan labarin, a ce ya yada wani abu sabo. Wannan yana daga cikin sharri na wannan zamanin namu, wanda wajibi ne a kanmu mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu da harasanmu da kunnuwanmu wajen jin sharri. Idan mutum ya kunna rediyo bai ji labarin cewa gari kaza an kashe mutum kaza ba, ko an yi kaza, an yi hadari iri kaza, an yi yaƙi a guri kaza, in aka tambaye shi wani labari aka ci, kai ayo ba wani labari, wai saboda bai ji an faɗi wani abu mummuna ba. Kamar yadda wani ɗan jarida nake tambaye sa me labari a mahangarsu, na ce misali, zai bani misali na labari, sai ce ai labari yana da wato ƙa'ida. Ya ce misali yanzu idan da za a sami wani mutum ya sami ‘yan uwansa na jini, ‘yan uwansa ya haɗa mutane 50, sai ya zo ya dafa abinci mai rai da lafiya, a zo a ci a sha a farin ciki, kuma ya ɗauko 100,000 ya raba wa duk waɗannan ‘yan uwan nasa. Ya ce to wannan kaga labari ne, idan mutum ya samu wannan labarin to sai a taskance shi. Ya ce amma idan aka sami wani ya tara ‘yan uwansa mutum 50, ya zazzage su, ya ɗauko abin duka ya faffasa musu kai, aka tashi baran-baran, ya ce to wannan labarin ya fi wancan inganci, ya fi wancan armashi, shi za a yada fiye da wannan. To kun ga a nan ai sharri ne wannan. Amma musulunci idan irin wannan ya faru to rufe shi ake, ba a san kowa ya sani, saboda kafaka mina sharri sama'ahu, ya ishe ka sharri ka ji labarin sharri. Abubuwan da ake yadawa na sharri shi yake ƙara koyawa al'umma sai su ɗabbaka wannan abu. Irin abubuwan da ake kallo a kafafen yada labarai mara'iya wanda suke na gani yana da haɗari a ciki. Yaro ne ƙarami suka bi mutane aka tafi makabarta, suka ga an binne gawa an dawo, kawai an kawo yashi a unguwarsu, sai suka ce mu yi wasan binnewa na da aka yi a makabarta ran nan. Ƙarshe suka haƙa yashi suka binne ɗaya daga cikinsu, kuma suka tafiya su gida. Sai da aka zo ana tambaya yaya kaza, suka ce a ai mun yi wasan makabarta mun binne shi a yashin guri kaza. Ana zuwa nan da nan ya mutu. To shi sa zaka ga magabata suke korar yaran an zo makabarta, saboda kada su kalli abin, saboda babu hankali tare da su. To yawa an wayi gari magidanta masu yara da iyali da komai, mu ma mun zama irin jahar yaran. Sai mutum ya ga abu shi ma sai ya zo ya ɗabbaka. Samari da suke yawo a cikin gari, da mutum ya ji labari a rediyo an yi kaza, shi ma sai ya aiwatar, la'alla saboda ya sha wani abu ko abin da ya kama da haka. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari dukkanin wata hanya ta jin sharri ko ta ganin sharri mu yi ƙoƙari mu kai ta ƙasa, domin alheri ya yaɗu a cikin al'umma shine koyarwar musulunci, ba sharri ya yaɗu a cikin al'umma ba. Saboda haka shi sa mala ya ce yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi, to kunne yana ciki, wajibi ne a kiyaye shi. Sannan haka hannu, Ya zama an kiyaye hannu, kada a ɗau wani abu da Allah madaukakin sarki ya haramta, kada a taɓa wani abu da Allah madaukakin sarki ya haramta. Amma idan aka ga wani ya taho da kaya, a karɓan masa, alkhairi ne wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa tu'inu rajulu fi dabbatihi tahmiluhu alaiha aw tahmilu alaiha mata'ahu. Idan ka ga mutum ya ɗauko kaya, ka karɓan masa, ko dabbarsa zai ɗora kaya, ka taimake shi ka ɗora masa, sai an rubuta maka ladan sadaka. Amma ka ɗau kayan wani, babu abin da yake na shari irin ɗaukan kayan wani, babu mutuwar zuciya irin ɗaukan kayan wani. Gara mutum ya yi, in akwai wata sana'a da ake gani ita ce koma baya, wadda tafi kowace sana'a ƙasƙanci, in akwai ta, to gwara mutum ya yi ta akan ya ɗau kayan wani, wanda ma a ƙa'ida a sana'a babu ta ƙasƙanci, babu sana'ar wulakanci. In dai sana'a ce da mutum zai kare ƙimar kansa, ya kare ƙirma addininsa, to babu wata sana'a ta ƙasƙanci. Abin da ke na ƙasƙanci shine ɗaukan kayan wani. Ɗaukan kayan wani ya fi komai ƙasƙanci da wulakanci kuma da na sani gobe alkiyama. Allah ya mana tsari. So da haka shi ma hannu ana neman abin da yake na alheri a tare da shi. Mutum ya ɗau abin da yake na alkhairi, ya yi musabiha ɗan uwansa musulmi, a rubuta masa lada, ya yi murmushi ga ɗan uwansa musulmi, a yi musabiha, shi ake samun alkhairi mai tarin yawa. Haka kafafuwa, mutum ya tashi ya je inda Allah madaukakin sarki ya halatta masa, ya tafi masallaci, ya tafi sada zumunci, ya raka janaza makabarta, ya dawo da ita, ya dawo ba a ya raka janaza makabarta, sai an rubuta masa ladan qiradun kamar dutsen Uhudu. Ya je masallaci sallar jam'i, idan mutum ya fito daga gida zai tafi masallaci, sai an rubuta masa lada, sai an kankare masa zunubi, sannan sai an shirya masa kaɓaki a gidan aljanna na alfarma. Sannan idan mutum ya tafi makaranta, to shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shaida ce da alkhairi na sharewa mutum hanya tafiya aljanna. Yace man salaka tariqan yaltamisu fihi ilm sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda duk ya ɗau hanya zai tafi makaranta dan neman ilimi, to manzo Allah sallallahu alaihi da harshen sa mai alfarma ya ce Allah zai share wa mutum tafiya aljanna, hanya tafiya aljanna. Saboda haka kafafuwa so ake a tafi inda yake na alkhairi, ba inda yake na sharri ba. Haka kuma ciki, kada mutum ya kuskure ya sa wa cikinsa abin da Allah ya haramta. Duk yadda mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya samar wa kansa abin da Allah ya halatta na halak. Domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, zakarar rajul yutilu safara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabb. Ce mutum ne yana tafiya, aka ce tafiya ce ko ta aikin haji ko ta sada zumunci ko ta fatauci, ya ɗaga hannayensa sama yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki, saboda sama ita ce a ƙiblatul du'a, yana ya rabbi ya rabbi. Sai manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haramun, amma abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, ruwan shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa ma na haramun ne, wa guzziya bil harami, kuma an ciyar da shi tun yana ƙaramin yaro da haram. Yace fa anna yustajabu la, ta ya za a amsa masa? Saboda haka wajibi ne mu kiyaye duk abin da za mu kai shi ga bakinmu ya tafi cikinmu, mu tabbatar mun samu halak wanda yake tantagarya don mu sami abin da ake buƙata. Sannan farj, al'aura, kada mutum ya kuskura ya sanya al'aurarsa a inda Allah ya haramta. Wanda duk yayi wannan, in aka tashi alkiyama zai zo alkiyama al'aurarsa tana zubar da mugunya, ba zai taɓa shiga aljanna da wannan ba sai an wanke shi. In yayi muwafaka ya cika da imani, sai an wanke shi a wutar jahannama, an wanke wannan magunya da take zuba. In aka yi rashin sa'a kuwa, to ƙarshen sai da wama a wuta. Allah ya mana tsari. Saboda haka al'aura kiyaye ta ake yi, amana ce da Allah madaukakin sarki ya ba wa ɗan adam, kuma ba tasa ba ce ta haƙiƙa, tasa ce ta aro, amma alal haƙiƙa mai ita shine Rabbul Izzati wal Jalal. Kada mu kuskura mu yi abin da Allah madaukakin sarki ya haramta mana da wannan al'aura. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina hum fi lifurujihim hafizuna, su ne masu kiyaye al'aurarsu. Ce wanda duk ya kiyaye wannan, to.
To sai ya zama ya samu aljanna madaukakiya a gobe alkiyama. Allah ya mana muwafaka. To malam ya ce wannan hibzu jami'i jawarihi din mastata, a daidai gwargwado abinda mutum zai iya yi, to ya iya yin sa yayi. Allah madaukakin sarki ya san abin da zaka iya, ya san abin da ba zaka iya ba. To duk abin da shari'a ta ce a yi, to an san za mu iya ne. Duk abin da shari'a ta ce bari, an san za mu iya barinsa ne. Shi sa shari'a ta yi mana wannan zubin, ta tsara mana abin da za mu yi da abin da ba za mu yi ba. Wajibi ne mu kiyaye. Sai mala ya ce wa an yuhibba lillah. To a nan shine kuma jami'i jawarihi ɗin nan na gabbai ne na zahiri da ake kallo. Wa an yuhibba lillahi kuma an dawo kan maganar zuciya. Zuciya ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam, ita ce mahallin nazarullah. Allah madaukakin sarki nan yake kallo. Shi yasa idan ka je ɗawafi Ka'aba, zaka ga duk abubuwan da ka sani na shari'a dama ake yi, amma a ɗawafi Ka'aba a ɓangaren hagu ake sata, sai a dinga kewaya ta ta hagu, saboda alƙiblar Allah subhanahu wata'ala da yake kallo a tare da kai zuciya. Kai kuma alƙiblarka da kake kallo kai sallah ita ce Ka'aba. To sai ka sa Ka'aba a ɓangaren hagun, inda zuciyarka take a ɓangaren hagu a ƙirjinka. Ga alƙiblarka, ga alƙibla Allah, so ake ta daidai. Sannan kuma alƙiyama babu mai tsira a gobe alƙiyama illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah madaukakin sarki da zuciya tsarkakakkiya, salima mina shirk, kubutacciya daga shirka, sannan kubutacciya daga munafurci, kubutacciya daga shubha, kubutacciya daga kafirci. So sannan shine mutum zai tsira gobe alkiyama. To wannan zuciyar, soyayya da take mahallinta zuciya, to sai ya zama duk abin da za ka so, to ka so shi saboda Allah, ka so shi saboda Allah. Allah madaukakin sarki ya shar'anta shari'a wanda malamai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa komai da ka sani na shari'a an gina shi ne akan soyayya. Duk wani abu da ka gani an gina shi ne akan soyayya. Saboda haka shi yasa a tsari na koyarwar musulunci komai aka ban maka shi a hannunka, ka yi shi da jin daɗi da soyayya. Mutum ya tashi zai yi sallah, idan mutum zai dinga yin sallah saboda sallah ta takura masa don jin tsoron azabar lahira, to ya sauke farilla. Amma fa irin abin da Allah ya tanada na waɗanda suke da samun garɗin sallah da garɗin imani, to fa baya ciki, domin yana yin ta ne kaɗai don tsoro, ba yana yin ta ne saboda soyayyar Allah subhanahu wataala ba. Ladan da zai samu yana da bambanci da wanda yake samu yake yin ibada saboda ƙaunar Allah. To haka kuma a cikin mutane, duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka so shi saboda Allah. Kai ga duk gaba ɗaya rayuwa ma ko mai mutum zai yi, ya yi saboda Allah, a nan zai ci riba. To shine malam ya ce mana wa an yuhibba lillah, duk abin da mutum zai yi na soyayya to ya yi soyayya saboda Allah, a nan ne zai ci riba, a nan ne zai sami wato alheri mai tarin yawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan soyayya ta saboda Allah ɗin tana da alheri mai tarin yawa. In aka ce za a tsaya a kanta a yi ta jawabi, to sai mu cinye lokacin a iya ita kaɗai, ba kuma mu gama ba. Amma dai mu sani babu abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so gabawa irin kaɗaita shi, sannan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum zai yi na ibada, wallahi idan Allah ya ga zuciyarsa babu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rushe aikin nan kaf. Haka kuma duk abin da mutum zai yi, idan Allah ya ga zuciyarsa akwai ƙaunar wani kafiri, sai Allah ya rushe wannan ibadar, kuma sai ya haɗa shi da wannan kafirin. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa man kathara sawada qaumin fa huwa minhum, wanda duk ya ƙara yawan mutane to yana cikin su. Wani gurin kuma yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk yayi kama da mutane to yana cikin su. Shi sa ake so mutum yayi ƙoƙari ya dinga shiga da kwaikwayo da dukkanin wani abu da zai irin na mutanen arziki tare da soyayya, sai ya samu alkhairin da bai taba tsammani ba. Sannan Allah madaukakin sarki a hadisi kudusi ya gaya mana cewa babu wani abu da mutum zai yi wanda Allah ya fi so, kun ga soyayya ta fito, wanda Allah ya fi so fiye da abin da Allah ya faranta masa. Sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, bawa na ba zai gushe Yana yin abin da na farlanta masa ba har sai na so shi. Kaga maganar soyayya ta ƙara fitowa. Saboda haka maganar soyayya tana da mutukar alkhairi, amma soyayya ta saboda Allah. To kuma babu wadda ta kai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya gaya mana ƙarara cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Babu wani abu da mutum zai yi ya sami imani sai ya yi abin da har sai san zuciyarsa ya yi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Malaman shari'a suka ce duk abin da mutum zai aikata to sai ya ɗauki abin ya kasa shi a mizani na hankali. A hankalce ya matsayin wannan abun? Idan a hankalce wannan abin daidai ne to ba za a aikata shi ba, sai kuma an sa shi a mizani na shari'a. Shin wannan abin kuma a shari'ance abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, wannan abin yayi daidai? To in yayi daidai nan kuma sai mutum ya nemi to ya kuma aka ce na aikata, shine mutaba'atur rasul, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutum yayi sai ya samu ya tsira. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana cewa ba wanda zai zama imaninsa ya zama karɓaɓɓe sai ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son kansa, fiye da yadda yake son ɗansa, fiye da yadda yake son iyayensa, fiye da yadda yake son dukkanin mutane. Sannan imani ya tabbata, sannan ya samu abin da ake buƙata. Saboda haka soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mukura. To idan kuma mutum ya samu wannan, to ba wata soyayya da zai yi sai wanda Allah da manzansa suke so. Sai wanda Allah da manzansa suke so sannan zai so su. To shine wa an yuhibba lillahi, yayi soyayya saboda Allah, sannan waya bughudha lahu, kuma yayi kiyayya saboda Allah. Duk abin da mutum zai ki, ya ki saboda Allah. An ce akwai wani bawan Allah da suke zaune da ɗan uwansa na jini, an ce shakikinsa ne, sai ya ga ɗan uwan nasa ya ɗauki tsakuwa yana jifa da ita, wanda Bahaushe ke ce mata arankas, yana jifa da ita. Sai ɗan uwan nasa ya ce da shi, wane wannan abin da kake yi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce ba ta kashe abokin farauta, abin nan ba ta kashe abokin gaba, kuma ba ta farauto abin farauta, sai dai tsautsayi in wani zo wucewa ta zuban masa da idanuwansa. Shikenan sai daina. Can kawai sai ga ya sake ɗauka ya sake yin jifa, ya ce wane a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana abu kuma ka ƙara yi? Sai ce daga yau ba ni ba kai, wanda duk ya saba wa manzon Allah sallama ba ni ba shi, domin ina soyayya ne saboda Allah, ina yin fushi saboda Allah, saboda haka ba ni ba kai. Tun ya watsar da shi ya bar shi. To shine wa an yabghada lahu, yayi kiyayya saboda Allah. Idan muka lura za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fara dora mana wannan, shi ya fara koya mana wannan. Babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin fushi a kansa sai akan Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya shafe shi, shi sallallahu alaihi wasallam yafewa yake yi. Mu kalli abu mai tsanani, mai tsauri, wanda Uhudu irin abin da aka yi har haƙoran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka zube, jini yana ɗiba sa har sai da ya suma alaihi salatu wassalam. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da shi, Rasulullahi, ka taɓa ganin wani abu na tashin hankali irin wannan kuwa? Sai ce mata, ai abin da na gani a Da'ifa ya fi wannan. Ya je Da'ifa kira zuwa ga addini, suka haɗa shi da wawayen garin, suka dinga jifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka jininsa ya dinga zuba, takalmansa masu albarma sai da suka cika da jininsa mai tsarki, ta kai inda yake ɗora ƙafa sama bai san a ina yake ba alaihi salatu wassalam. Sahabin da suka tafi da shi ya shiga gaba yana tarewa, shi ma ya gaza, har sai da ma'aiki sama ya zo karnin sa'ana, sannan ya san a inda yake. Mala'ika Jibril ya zo ya gaishe da shi, ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce na gaishe da kai, sannan Allah maɗaukakin sarki ya turo ni da mala'ikan dutse, idan kana son a ɗauko garin gaba ɗaya a sa shi akan dutse, a ɗauko wani dutsen a markaɗe su, yanzu haka za a yi. In ga mala'ikan iska Allah ya turo da shi, in kana son iska ta fata-fata da garin yanzu za a yi. Amma ku kalli nabiyar rahamati, saboda shi aka taɓa, sai ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ce ai mutane na ne, Allah ka shirye su, ba su sani ba ne, ba su san alherin da na zo da shi ba, shi sa suka yi min haka. Ku kalla fa abin da aka yi, ku kalli abin da suka yi masa, Amma ga abin da ya saka musu da shi. Wani abu da yake da wato dukan zuciya kuma shine lokacin da kuma aka yi fatahu Maka, komai ya ji an samu dukiya, an samu alkhairi mai tarin yawa. Waɗannan bayan Allah da suka yi wannan abin, sai ga su sun zo, komai nasu ya ƙare, abin da za su ci babu, abin da za su sha babu, suna cikin wahala. Suka zo suka gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce su ne kaza, gashi sun zo, suka durkusar da kawunan su gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai sa ka hawaye, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce nan da nan a kirawo masa sahabbai, duk wanda aka ba shi rabon ganima na abin a Hunaini ya fito da shi ya ba wa manzo sallama bashi don ya warware wa waɗannan mutanen matsalar da suke ciki, nan gaba zai biya. Mutanen fa da suka yi wancan abin fa, ya ɗora wa kansa bashi don ya warware musu halin da suke ciki. Sai dai Rasulullah, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan fa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka masa da alkhairi. To shi yasa abin da ake buƙata duk a inda mutum yake, to ya zama yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna ta gaskiya, domin nan ne hanyar tsira, nan ne hanyar mafita. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan idan mutum zai yarda wa yarda lahu, idan zai yarda da dukkanin wani abu, mu'amala za ka yi da mutane, me za ka yi na amincewa, to ka yi saboda Allah. Shi sa ko kasuwanci za a yi, in aka haɗa hudda, to in aka zo yarjejeniya, a ƙarshe abin da ake rubutawa shine za mu yi ɗa'a ga Allah subhanahu wataala. Ba a cewa za mu yi amana, za mu yi gaskiya, a sai dai a ce za mu yi bi dokokin Allah, za mu yi wa Allah biyayya akan wannan yarjejeniyar. Sannan a ce wallahu alama na qulu wakil, Allah madaukakin sarki shine wakili akan abin da aka rubuta. To duk abin da mutum zai yarda da shi, ya gamsu da shi, to yayi saboda Allah. Sannan wa ya ghadaba lahu, in mutum zai fushi, to yayi fushi saboda Allah. A nan za mu lura a wani hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo ya tambaye shi, ya ce ausini, sai ce la ta gazab, kada kai fushi. Ya sake cewa ausini, ya ce la ta gazab. Faraddada miraran, yana ta maimaitawa sau da yawa cewa ai mun wasiya, sai manzo sallama ya ce la ta gazab, kada kai fushi. To aka rufe ƙofar fushi, amma banda fushi saboda Allah, shi wannan banda shi fushi saboda Allah, wannan lada ake samu da alkhairi mai tarin yawa. Idan mutum aka yi abin da aka saba wa Allah, to yayi fushi, ya nuna fushinsa saboda an saba wa Allah. Amma dan mutum an yi masa abu, ba wani abu da zai yi. Imam Aliyu Zainul Abidin jika ne ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. An ce akwai ran da wani masa sallama, ya fito kawai ya dinga surfa masa zagi, ya gama kuma sai ya ɗauko hasafi ya bashi, ya ce gashi sauka lafiya. Wanda suke gurin suka ce, ah Imam, ya mutum ya zo ya maka wannan cin mutuncin zagi ta uwa ta uba, amma kuma har kai masa hasafi kuma ka ce ka yafe masa? Sai ce to me yayi? Aini ya taba, saboda haka babu komai. A wata ruwa ma ake cewa har cewa yayi, ni da abubuwa biyu suke gabana, idan na shiga aljanna to na samu alherin da wannan zagin da aka yi ba zan taɓa tunawa ma da an yi shi ba. Idan kuma Allah ya kiyaye wuta aka shiga, to sharrin da ake da shi kuma ya fi wannan zagin da aka yi. To kaga mutum abin da ya kamata ya dinga lura da shi kenan, yana tafiya da shi a cikin kwakwalwarsa. Don wani ya maka wani abu babu komai. Shi sa idan kana tare da ɗan uwanka musulmi, duk abin da ya maka ka yafe masa, shi yafi. Babu dalilin fushi akan ɗan uwanka musulmi. Me abin fushi a tare da shi? Idan ka ce za ka yi fushi da shi wai makiyinka ne ko kaza ko kaza, ta ya aka yi zama makiyinka? Ai makiyi shine shaidan. Shaidan shine makiyinmu, kuma da nassin Alkur'ani, inna shaidana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaidan makiyinmu ne kuma mu riƙe shi makiyi. Amma musulmi ta ina ya zama makiyinka? Idan aka shigo za a yi sallah, in ya zo tahiya sai ya ce wa ala ibadallahi salihina, sai ya maka addu'a, to ta aka yi zama makiyinka? In aka zo aka idar da sallah, sai a ce a karanta qul huwallahu kafa uku, Jami'a amwatul muslimina, duk wani musulmi da ya mutu Allah ya rubuta masa wannan qul huwallahu. Wancan da kake cewa makiyinka ne ya karanta qul huwallahu, la'alla mahaifinka ya rasu, da ya ce dukkanin magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, bai sa mahaifinka a ciki ba, makiyinka zai wa mahaifinka addu'a? Sannan sai ya ce a sake karanta wata qul huwallahu uku, idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani, baka ciki, makiyinka ne zai maka wannan? Sannan idan kai sallah ta farilla kai kadai, hasana ƙwaya ɗaya za a rubuta maka. Amma idan jam'i kai, daraja 25 za a rubuta maka ko 27. To kai kadai ɗin nan idan ka zo za ka yi sallah, sai wani ɗan uwanka musulmi ya zo ya jingina da kai, wannan ɗan uwan naka musulmi ya tasar da kai daga samun daraja ɗaya ta koma daraja 27. Wannan shine maki. Saboda haka yana daga cikin abin da ake buƙata ake so shine kullum da asuba ma sai kayi wa al'ummar musulmi baki ɗaya addu'a. Allahumma asli wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shirye da al'ummar musulmi baki ɗaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah duk wanda yake cikin kunci a cikin al'ummar manzon sama Allah ka fidda shi. Allahumma rahammatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yi wa al'ummar manzon sallama rahama duk gaba ɗaya. To wanda yake wannan shine maki. Saboda haka babu wannan. Ko kuma musamman ma a ce mutum ya ganka kuma kana aikata wani abu sai ya jawo ka a jiki cewa na dena wannan abun babu kyau, ya kamata ka zama kaza. To ai baka da masoyi ma kamar sa, in banda dai sharrin zuciya, ai baka da masoyi kamar wannan wanda ya kamata a ce komai nasa da zaka iya sai ka ɗauke mai nauyinsa gaba ɗaya saboda ya shiryar da kai zuwa samun aljanna. Saboda haka soyayya saboda Allah ake yi, kiyayya saboda Allah ake yi. To wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. To ina ga sai mu hakura mu tashi a nan, in Allah ya kai mu mako na gaba sai mu dora a daidai dan wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya dora mu akan daidai, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya mana afwa, Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. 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 To babban magana. Wato mala ya ce a yi bayani, a ƙarin bayani dangane da ƙarya. To la'alla duk da na yi magana a kan ƙaryar ɗan shimfiɗa na yi, amma nan gaba ai mun kusa zuwa dab da inda malam mai Akhdari da yake cewa wai harmu alaihi alkazib, ƙarya haramun ce akan musulmi. To a nan muka zo za mu faɗi nau'o'in ƙarerayi da yadda ƙarya take da irin sharrin da take da shi, sannan kuma za mu faɗi inda kuma ta halatta ita ƙaryar, akwai kuma inda shari'a musulunci ta yadda za a iya yin ta. To ina gan muka zo nan sai mu yi bayanin ta daki-daki, amma dai mu sani ita ƙarya sharri ce da ba shi da iyaka, banda iya inda aka togace aka ce ya halatta a yi shine inda ake yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Sai kafiran suka kama ɗaya daga cikin musulmi, sai suka tambaye shi, gaya mana irin ƙarfin da kuke da shi. Aka ce to a nan ƙarya ya halatta, ya kamata ya gaya wa wannan a kafiran, ya ce Musa ai musulmi irin ƙarfin da muke da shi, muna da abu kaza, muna da abu kaza wanda babu shi a cikin daular musulmi. Musulman da aka suke za a yi wannan yaƙin ba su da watakila wannan makaman. Aka ce ya halatta ya tsorata kafirai akan wannan raja'in da ake yi, su ce sun janye yaƙin. Saboda musulunci tun daga farkon musulunci, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yana daga cikin abin da musulunci yake kyama shine zub da jini, shine zub da jini. In muka kalli tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam, Bilkisu da huda-huda ya zo ya kawo leƙen asiri ya faɗi inda take, ai an sa an ɗauko gadanta an kawo ne saboda ta gani, kuma aka je aka jefa wasiƙa har kan shimfiɗarta saboda kada ta ɗauko sojoji a zuwa yi arangama a zubar da jini. Musulunci baya buƙatar zubar da jini. To shi sa aka ce in aka yi ƙaryar dan a sami kaucewa zubar da jinin al'umma, shi sa aka yi wadda wannan. Sannan sai gurin da aka sami masoya, kun ga a nan ma maganar soyayya ta fito. Ku ga irin sharrin ƙarya.
Amma idan aka samu wasu aminai guda biyu ko ma'aurata, sai aka samu matsala, aka ce in kana da wata ƙarya da za ka zo ka yi don a samu sasantawa, ƙaunan nan ta dawo, to wannan ƙarya ta halatta. Kun ga mahimmancin soyayya, ga shi wannan tambayi ta ƙara fito mana da mahimmancin soyayya. Aka ce wannan ƙaryar da mutum zai yi, misali mutane guda biyu sun samu saɓani, sai je samu wannan ya ce wane, mun tattauna da wane, ya ce bai ji daɗin abin da ya faru tsakaninku ba, ya yi da ya sanin wannan abin, kuma abin nan ya yi takaici, saboda haka ka yi haƙuri. Yana baka haƙuri, kunyar ka yake ji ma ya zo tunkare ka kai sai ce ka yi haƙuri, saboda haka za kuma a sa lokaci sai mu haɗu a sake yafe wa juna. Sai ya koma gurin wancan cewa ne abin da ya faru tsakaninku da wane, ya ce ya yi takaicin abin da ya faru, ya bai ji daɗi ba, saboda haka yana roƙon ka yafe masa, wannan magana ta ƙare, bai ji daɗin abin da ya faru ba, saboda haka za a sa lokaci kuma za a haɗu. Duk ba wanda ya san kuma ya yi shi ɗin, kuma sai ya ƙoƙari sai ya sa lokaci, sai ya riga su zuwa wajen, duk gaba ɗaya suna zuwa, sai shi to shikenan, ba sai an maimaita maganganun baya ba, shikenan tunda kowa ya yafe kowa, dan Allah a yafe, shikenan a gaisa, magana ta kare. Kaga ba wanda ya san me ya shirya yayi wannan saboda ya sasanta al'ummar musulmi, aka ce wannan halak ne. Ina fata an gane. To wannan yana daga cikin guraren da aka ce ƙarya ta halatta, amma mun zo wannan gabar za mu yi bayanin daidai gwargwadon iko insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Tambaya shi ne mata da suke magana akan bin jam'i suna daga cikin gida.
Na'am. Na'am. To, wai tambaya ce dangane da matan gida da suke cewa ya halatta su dinga bin jam'in sallah daga masallaci saboda suna jiyo sautin, ya halaccin wannan yake? To a hukuncin abin da malamai suka ce shine su su yi sallarsu a gida shi yafi, kuma a cikin ɗakinta shine za ta samu lada mai tarin yawa. Amma idan tana jin sautin masallaci ta bi sallar, ba za a ce sallar ta ba ta yi ba, sallar ta ta yi. Hadarin guda ɗaya ne, idan an yi raka'a biyu ko an yi raka'a ɗaya ko raka'a uku, ba a dai riga an idar da sallah ba, an yi wani ba'ari sai sautin nan ya yanke, to ya za ta karasa sallarta? Za ta zauna ne ta jira har sai sautin ya dawo sannan ta ɗora? Kuma idan an yi sallah raka'a ɗaya sai sauti ya yanke a cikin masallaci, aka je aka yi raka'a ta biyu, aka yi tahiya, sai aka miƙe ta uku sai sauti ya dawo, ita kuma tana can tana jira, to yanzu bin su za ta yi idan an idar sannan ta ci ko abin da take tsammanin ta rage, ko ya za ta yi? To kaga an shiga rikici, an shiga rikici. A asalin hukuncin malamai sun fidda hukuncin ne akan sallah a jirgin ruwa. An samu jiragen ruwa guda biyu, ga jirgin ruwa ga jirgin ruwa a gefe, sai zamana wannan jirgin ruwan na misali a ce ɓangaren dama sai aka tada sallah, sautin jirgin ruwan nan da aka tada sallah da liman, waɗannan na jirgin ruwan suna jiyowa, saboda haka sai suka zo su yi ma sai suka a jona wannan jam'in da wancan jirgin ruwan. Ana cikin sallah sai iska ta kada wannan jirgin ruwan, sai ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya koma ɗan batta, wannan kuma ya koma kura. To ya za a yi sallah kenan? Aka ce to yana yankewa sauti, to waɗanda ba sa tare da liman sai su ɗora daga inda suka tsaya. To idan mace ta bi sallah daga gida ba ta san hukuncin yadda ake ɗora sallah ba idan sauti ya yanke, to kaga an shiga rigima. Saboda haka a asalin hukuncin ta yi sallar ta shi yafi, amma ta san wannan hukuncin da ka'idojin yadda ake bin jam'i daga nesa, to sai ta iya bi din, ba za a ce ta aikata ba daidai ba. Amma banda juma'a, banda juma'a, ita juma'a ko da namiji daga gidansa ba zai bi juma'a ba, ko baranda gidansa ba zai bi juma'a ba, masallacin juma'a ake tafiya a bi sallar juma'a. Kuma idan sahu ya yi nisa, to so ake yi sahun ya zama ya yi ittisali da asalin sahun cikin masallaci. Don an ga cewa ga wata inuwa daga can gefe, wata baranda gidan wani, a ce bari a je can abu sallah, ba a yi, sai an zo an haɗe da sahu.
Sahun masallaci shine juma'a ta zama an sami abin da ake buƙata. Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. In akwai wata tambayar, na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. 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 To, malam yake cewa dangane da wajen kiyaye harshe, irin abin da ɗan adam yake faɗa, wanda ake cewa ɗan adam mai wuya gane hali, in an yi zafi ce an yi zafi, in an yi sanyi ce an yi sanyi. To irin faɗar wannan ɗin ya matsayinsa a shari'a? A ƙa'ida ta shari'a ba a so, ba a so a mutum ya ce kai ana zafi, to wa yake gayawa? Aka ce irin wannan kalmomin sai su cutar da mutum. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ya kawo kissar wani bawan Allah, malami ne, ya fita gefen gari haka sai ga ciyawa da ta yi yaushi, sai ce kai garin na akwai buƙatar ruwa. Bayan ya rasu wannan bawan Allah sai aka yi mafarki da shi, ya ce yana cikin bala'i. Wannan kalmar da ya faɗa Allah ya tsare shi, ya tambaye shi, shin kafi ni sanin akwai buƙatar ruwa kake faɗa? Wa kake gayawa? Ya ce ya rasa yadda zai yi, wannan kalmar ta cutar da shi. To saboda haka shi sa malamai suke cewa duk irin wannan kalmomin a yi ƙoƙari a nisance su, kada mutum ya zama mai yawan maganganu ba gaira ba dalili, ce kai ai sanyi ake yi, kai ana zafi. A'a, aka ce ba a yin wannan, ba a so. Amma idan mutum ya faɗa dan babin ilmantar da wani, ce wani zo mu haɗu guri kaza, ce a kai a wannan yanayin zafin gaskiya ba bari yamma ta yi, aka ce to wannan babu komai, wani abu ne siyakin magana ta zo da wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Ina gan babu sai mu yi sallah. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya dora mu akan daidai. Za mu rufe taron da addu'a. Allah ya kai mu mako mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.